Ce ka ce.
Bayan fitar rahoto cewa ƙungiyar ƙwadago ta tare ƙasar ta janye kanta daga shiga zanga-zangan matasa 1 ga watan Agusta, ƙungiyar kwadagon ta ce bata fitar da wannan sanarwa ba. Sai dai tuna kagi sakataren gwamnati tarayya da ma dai mai ban shugaban ƙasa shawara karafin tsaro da ministoci na gani domin tattauna matsalar zanga-zangar. Da tuni majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ke fafutukan tabbatar da ganin cewa a goga gemu da gemu kar dai a shiga zanga-zanga. Amma shi tuni Waziri Adamawa na PDP yake tabbatar da cewa zai shiga dama da shi a zanga-zangar da matasa za su gudanar a 1 ga watan Agusta.
Tuna ka ji gamayyar kungiyoyi a arewacin Najeriya suna tar da Allah wadda ga wasu 'yan majalisar tarayya da suka fito daga yankin arewacin Najeriya, kana kuma suka goyi bayan a saki shugaban 'ya'yan ƙungiyar IPOB Mazi Nnamdi Kanu. Inda aka ji gamayyar ƙungiyoyin suna mai kara cewa abin kunya ne matuƙa a ce dan majalisar da ya fito daga arewacin Najeriya kuma ya ce ya goyi bayan a saki shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB duk da irin ta'addancin da ya a Najeriya da mutane da dama suka rasa rayukansu. Sai dai shi ma an ji mataimaki na musamman ga shugaba Bola Ahmad Tinubu akan harkokin sadarwa da dabaru, Bayo Onanuga, yana mayar da martani akan barazanar da ya ce tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya yi da ya shigar da shi ƙara.
Bayan karkare dambarwar mafi karanci albashin naira 70,000 70,000, ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta sa lokaci domin tattaunawa da gwamnoni da fitar da matsaya kan mafi karanci albashin. Da aka ji Godswill Akpabio na majalisar dattijan Najeriya yana karaska cewa har 'yan aikatau a gida ya kamata a biya su mafi karanci albashin 70,000. Duk wada cewa an ji wani ɗan majalisar wakilai tare Najeriya yana barbaje bajen waɗanda za su iya biyan ma'aikata mafi karanci albashin naira 70,000.
A yanda aka ji ita ma uwar gidan tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Hajiya Maryam Sani Abacha da kuma Muhammad Sani Abacha sun kai ƙarar shugaban ƙasa da ministan babban birnin tarayya Abuja, inda suka ce an ƙwace musu wasu kadarori ba bisa ka'ida ba kuma mallaka ce ga tsohon shugaban ƙasa marigayi Sani Abacha. Yayin da a can ita ma an ji gwamnatin jihar Lagos ta balla tana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa suna da damar da za su gudanar da zanga-zanga a tarayyar Najeriya tun da dai kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya ba su dama. Sai dai kuma an ji sakataren gwamnatin jihar Ikon Bimbola Saluhun Deyi yana mai ƙara gargaɗin masu niyyar zanga-zanga a tarayyar Najeriya da cewa sai ya tara kada dai zanga-zangar ta rikide kana kuma ta koma tashin hankali da barna.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3,397 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya tambuga gudumar dakatarwa daga zaman mai tsawatarwa da majalisar dattijan Najeriya da APC ta yi wa Sanata Ali Ndume. Ya sanya an ga jigajigai aikin kudancin Borno sun gangame suna buga zanga-zangan tabbatar da cewa ba fa za su lamunci wannan ba. A ce wasu Sanata Ali Ndumen yana da dama na faɗin albarkacin baka game da abin da yake muradi. Game da hali da yanayi da ƙasa ke ciki a daka bai kamaci a ce sabili da feɗe ra'ayin shi har a wayi gari jam'iyyar APC tana yi mar barazana ba. Sai dai ita kuwa a gefe guda gwamnatin tarayya ce dai ta fita tana ƙarin haske cewa shari'u na ta'addancin da ta dakata da su a 'yan kwanaki. Yanzu dai ta dawo da su kuma za a ci gaba da yin su ne da daman gaske domin tabbatar da ganin cewa waɗanda aka sami su da laifuka da suka shafi na ta'addanci sun fuskanci tuhuma domin kare kansu. Gwamnatin tarayya ta ce dai kimanin waɗanda ake zargi mutum 300 za a gurfanar gaba alƙalai guda biyar domin tabbatar da cewa an yi musu hukunci cikin gaggawa domin su girbi abin da suka shuka. Kafin dai yanzu gwamnatin tarayya ta ce akwai zarge-zarge kusan 800 na zargin ta'addanci. Da cewa ta fito da tsarin da zai tabbatar da ganin cewa an gudanar da shari'un cikin gaggawa, ƙarshen ƙarshe an yanke hukunci. Daga Jihar Kogi kuwa, matasa ne a kogin suka bala suna gare-gare garan gargaɗi wa jami'an tsaron da ke neman faɗowa fadar gwamnatin jihar Kogi domin dubawa ko Yahaya Bello ya makale a gidan gwamnatin jihar Kogin da ake zargin cewa yana ciki. Da cewa matasan ba za su lamunci wannan ba, kai koma masu zanga-zanga da ake zargin cewa wai za su faɗo da maganar zanga-zanga. A ƙarƙashin zanga-zanga shigo da mun duba Yahaya Bello fa su canza tunani, domin dai matasa jihar Kogin ba za su lamunci wannan fa. Ma dama suka yakan fato za su tabbatar da cewa gwamna Usman Ododo yana da magoya baya a jihar Kogin. Domin dai ba za su kwashe ta da daɗi ba, don matasa za su yi fito na fito da wannan makarkashiya tasu. Shi ko a gefe guda, ƙaramin ministan man fetur Heineken Lokpobiri da ya ɓulla yana tabbatar da cewa gwamnatin tarayya a shirye take wurin magance matsaloli da suka shafi Najeriya. A daka 'yan ƙasa su ƙara tsahirta wa shugaba Tinubu a fafutukan da yake na fito da Najeriya daga cikin ƙalubale da take ciki. A coci dai duk wanda yake cikin gwamnati ya san cewa akwai matsaloli da ƙalubale nan da can. Amma dai shugaba Tinubu ba bacci yake, fafutuka yake da tabbatar da cewa an daƙile waɗannan matsaloli.
To sai can kuwa shi an ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman Borno yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa Najeriya nan gaba kaɗan za ta kasance ta ɗaran matsara akan harkokin tattalin arziki, inda yake mai ƙara cewa kuma ma dai yana ma da tunanin cewa ƙasar Najeriya za ta iya zama a yi gogayya da ita da sauran ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki. Jawaban na mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman na zuwa ne lokacin da yake ƙaddamar da wani shiri na horar da fasahar kere-kere da ya gudana a birnin Dutsen jihar Jigawa, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya da 'yan Najeriya cewa shirin da aka ƙaddamar a sansanin 'yan bautar ƙasa na Yakubu Gowon da ke Fanisau a birnin Dutse wani ɓangare ne na dabaru na Najeriya da kuma zai kawo sauya kan tattalin arzikin ta, kana ta ci gaba da jagoranta Afirka. Daga nan ne sai aka ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman yana ƙara kira ga matasan da cewa su rungumi shirin hannu bibiyu, kana kuma su ci gaba da jaddada shi saboda yana da muhimmanci akan makomar tattalin arzikin wannan ƙasa. Wanda har ma aka je na mai ƙara cewa ƙasar Najeriya a yanzu haka ma dai burinta shine na ganin cewa ta wuce sauran ƙasashen duniya da suke da ƙarfin tattalin arziki, ba wai ma ta cin musu ba.
Dan Najeriya da ya hangi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana hidin cewa Najeriya fa hankoro take domin ta karɓe jagoranci na girmaman tattalin arziki a duniya jayayi. Magoruwa sa kanka da kanka. In ce ko mafarki ake ko Kashim, ko kuwa da irin ta gizan nan ce ta masu riƙe da madafun iko. Kai da kake shararrar da kanka ka san cewa ba gaskiya kake hidi ba. Ina magana bakan tattalin arziki bayan Najeriya na cikin matsala na tabahuwa, ga kamfar kuɗi, ga tsada abinci. Komai ya tsandare. Kashim Shettima, ta ina tattalin arzikin zai motsa? A kurga kullum mamar guduma ya yi kar. Magana dai ake ta cewa ku iya ɓita Najeriya wanda ke shirin tambutse a 1 ga watan Agusta na zanga-zangan nana. Domin dai ko ba komai ku kuka janye tallafin mai da na wutar lantarki har Najeriyawan suka shiga matsin da yanzu suka juyo suke ce muku waiwai.
Daga wajen karɓar wasu jigajigan 'ya'yan jam'iyyar PDP kuwa da suka koma jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Sabon Gari ƙarƙashin jagorancin Ambassador Sulabuba, wanda aka ji lokacin karɓar waɗancan jigajigan 'ya'yan jam'iyyar PDP, Ambassador Sulabuban ya miƙe yana mai zazzago bayanai.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kama wannan rana. Mun tafi mun dawo. Dama an ce kyan tafiya dawowa. To mun tafi balaguro kuma mun dawo gida. Saboda haka ina amfani da wannan dama in gode wa dukkan 'yan uwa da abokan arziki wanda suka yi ɗawainiya akan wannan harka ta yau. Ina godiya ga ɗan iyan Gubci wanda yake shugaba ne na gari, kuma kila ba ku sani ba, shine shugaban dattawa na jihar Kaduna baki ɗaya, wanda mai girma gwamna Uba Sani ya naɗa, wanda ni ma ina cin wannan kwamiti. Saboda haka shi jagora ne wanda yake baya wa kanshi yaƙi, sai yana wa 'yan uwa mabiyan shi, su ya damu da su fiye da kansa. Saboda haka muna godiya, muna kuma fahari da wannan jagoranci na Alhaji Abubakar Mustapha. Kuma yana cikin mutanen da yake in ya ga gaskiya zai tsaya kan gaskiya. Tarayya da shi akwai alheri. Na biyu, muna godiya ga wakilin jiha a wannan taro, shine organizing secretary na jiha, shine Honorable Kawu Ya Kasai. Alhaji Jamilu Albani, a da ne kake yaro, yanzu ka zama babba, kuma ina tabbatar maka ina fahari da shugabancinka.
Baka gudu baka ɓuya, kana aikawa da saƙo ba tare da an sani ba. Saboda haka muna fata wannan alheri da ke yi za ka ci gaba da yi.
To ko me shi sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na jihar Kaduna, Honorable Kawud Ibrahim Yakasai, ya ce?
Farko zan miƙa godiya na ga Allah Subhanahu Ta'ala da Allah ya bamu ikon haɗuwa a yau domin karɓar ubanmu, jagoranmu, Ambassador Sule Buba zuwa jam'iyyar APC, APC mai albarka. A wannan ba abin mamaki ba ne, domin duk wanda ya ga yanayin wayannan dattawa da suke tafiya a jam'iyyance, kowa ya san tasirin da suke da shi a wannan jihar Kaduna. A mutane ne masu son a yi gaskiya, mutane ne komai matsayinka za su gaya maka gaskiya. Na san ba wani abu ya sa suka dawo jam'iyyar nan ba domin a ciyar da jihar Kaduna gabaki ɗaya. Kowa ya san lokacin da suka riƙe madafun iko, kullum ƙoƙarin su suna ƙoƙarin su ga cewa sun gina mutane kuma sun samar da ci gaba ga wannan jiha namu Kaduna mai albarka. Ina son jawo hankalin sauran shugabanninmu na jam'iyyar APC da ku karɓi mutane na hannu biyu. Saboda haka kada a ce wai tun yanzu sun dawo jam'iyya a dinga nuna musu kyama. Idan aka ce za a nuna wannan kyama, to gaskiya ba kuna kishin jam'iyyar APC ba ne. Misali ne zan kawo, kamar mu da mafi yawanci, kamar a musulunci, idan mutum ya zo ya musulunta, kai da haife ka a ciki, in kai wasa sai ya zo ya riga ka shiga aljanna saɓani. Saboda haka muna so a haɗa kai a ciyar da jam'iyyar APC a wadin Samaru, ƙaramar hukumar Sabon Gari da jihar Kaduna da ƙasa gabaki ɗaya.
Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na jihar Kaduna, Honorable Kawu Ibrahim Yakasai kenan, lokacin da yake zazzago bayanai a wurin karɓar wasu jigajigan 'ya'yan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria da suka koma jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Ambassador Sule Buba.
To sai dai a gefe guda ƙungiyar ƙwadago ta tare ƙasan da aka fitar da sanarwa da ke nuna da cewa ta janye daga shirin shiga zanga-zanga da matasa za su yi 1 ga wata Agusta ne. Dablo tana tabbatar da cewa ƙarya ce tsagwarta, babu wani lokaci da suka fitar da sanarwa cewa sun janye daga shiga zanga-zanga 1 ga wata Agusta. Joe Ajaero da ke shugabantar ƙungiyar kwadagon ya tabbatar da cewa babu yadda za ƙungiyar kwadagon ta fita daga cikin zanga-zangar da ba ita ta shirya shi ba. A daka masu shirin kutsa ƙungiyar kwadago cikin sasarin salka balbal ne da ake fama da ita zanga-zanga 1 ga wata Agustan su mai da wukar. Domin dai ba ita ta shirya zanga-zanga bare ta ce ta fita ma daga cikin shi. Tun dai a gefe guda fada shugaban kasa ta tattara tana tauna batun zanga-zanga da aka ga sakataren gwamnatin tarayya George Akume da ma dai mai bai shugaban kasa shawara karkokin tsaro da ministoci sun tattauna, suna goga gemu da gemun da ƙarshe. Rahotanni ke nuna da cewa suna nemo bakin zaren ganin ba gudanar da zanga-zangan da matasa suka tubure cewa sai sun yi 11 ga wata Agusta ba ne. A dai hage shugaba Tinubu yana mika kokon bara na cewa du Allah matasan nan su yi haƙuri su janye maganar zanga-zangar, domin dai ba zai haifar da Najeriya ɗa mai ido ba. Amma hage ministan watsa labarai Muhammad Idris yana tabbatar da cewa rikici ne na cikin gida, rikici ne na cikin iyali guda. Magana ce dai ta cewa matasa na korafi akan hali da yanayi da ake ciki, kuma shugaba Tinubu ya ji korafin nan. Zai kuma yi fafutukan tabbatar da ganin cewa an magance matsaloli na ƙalubale da 'yan Najeriya ke ciki. Sai dai tuni wani rahoto ke nunar da cewa kani ga Ayodele Fayose, tsohon gwamnan jihar Ekiti, ya bule na tabbatar da cewa rahotanni sun bulbula cewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar zai bi matasa domin zanga-zangar. Da cewan kani na Ayodele Fayose fa, abin da ya takaici shine cewa da ma dai a ce Atiku Abubakar sun gamgame da Peter Obi a lokacin zaɓen 2023, to da ba magana ake na Asiwaju Bola Tinubu a matsayin shugaban kasa ba. Amma dai haka suka yi kasasaba da sakina da fara suka jefa 'yan Najeriya cikin hali da yanayi da suke ciki. Can kuwa shi tuni shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai tare Najeriya yake tabbatar cewa ya dai kamata masu shirin zanga-zangar nan Su mai da wuka su kuma yi haƙuri su ƙara wa shugaba Tinubu wa'adi da lokaci. A kuma zauna a goga gemu da gemu domin tabbatar da garcewa an kamo bakin zaren matsalolin da suka sanya za a shiga zanga-zangar. Da majalisa Kingsley da ya ce ba daidai ba ne magana shiga zanga-zangar, domin dai ba za a iya tabbatar da samar da tsaro na zanga-zanga ba, da ka babu dalili, ya dai kamata a sulhunta ne a ƙarshen ƙarshe. Sai dai shi kuwa a gefe guda limami na jawo hankalin jagorori su fitakin talakawa, Honorable Ubala Salman Tona Bulo, yana ƙara jan hankalin jagorori a kakukin talakawan da ya ce ya dai kamata su tuna akwai gobe.
Ina so in kira ga 'yan siyasa na ƙasar nan, musamman wanda suke riƙe da madafin iko a yanzu. So mu ba abin da za mu iya ce musu, an zagi Allah a nan ƙasa, an zagi manzan Allah a nan ƙasa. Mutanen nan suna nan a gidajen yari, wa'yansu ma an sake su ba a yanke hukunci ba. Amma yau gashi an zagi ɗan siyasa, wani wai shi gwamna, an kama mutane an zane su, an yi musu hukunci a wannan lokaci, an sa musu handcuff, an ce ma za a kashe su. Amma an zagi manzan Allah, har yanzu ba a gama wannan shari'a ba, ba a ɗauka mataki ba. Suna fifita kansu akan annabi. Wayannan 'yan siyasa, ta ina za a samu zaman lafiya a ƙasar nan? Ta ina za a sama ƙaruwan arziki a ƙasar nan? Ta ina za a samu ci gaba kowane iri ne a ƙasar nan? An yi zaɓen gwamnoni shekara 2023 da na shugaban ƙasa. Ka kalla implication da yake cikin gano magudi na zaɓe, da na shugaban ƙasa da na gwamnoni da na sanatoci da 'yan majalisu, duk an yi an gama, an je kotu an gama shari'a, kotu na farko da na biyu da kotu na uku duka ta gama, amma har yanzu ba a gama shari'a akan wanda ya zage manzan Allah ba. Ƙasar nan a samu karuwan arziki, a samu ci gaba, wallahi daga nan har abada, har a tashi kiyama. A malamai kuma 'yan sarrai wanda suka yi tallan wannan gwamnati ba su da bakin magana yanzu ko ta ko ina, su ma mutane shiru kawai. Dalili, gwamnatin Buhari sun ba ta uzuri tsawon shekara 8, amma wannan kuma an ce za a fito a yi magana. Jami'an gwamnatin nan suka ce shekara ɗaya, me yasa wancan gwamnati ba ku ba ta uzuri ba? Sai suka yi shiru da bakin su. Gaskiya guda ɗaya ce wannan kenan. Sannan a 2011 shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, Bola Ahmad Tinubu, 2011 ya ce muddin aka cire subsidy a Najeriya, an ɗauko tashin hankali, an ɗauko talauci, ba za a taɓa zaman lafiya ba. Amma shi a wajen da ake rantsar da shi, kafin ma ya shiga ofis na shugaban ƙasa, ya ce ya cire, kuma ta ciru, kuma kowa ya yi shiru. Darajar naira nan in ba su dawo da ita ba, suka ce naira ta sai da kanta, to akwai matsala a ƙasar nan ƙato fiye da tunanin mai tunani. Yanzu dukanmu 'yan siyasan nan da jami'an gwamnati da maluman nan, wallahi idan 'ya'yanmu ba sa cin abinci, ba ma iya biyan musu kuɗin makaranta, ba sa ma samun wuta da ruwa, ba za mu bari ƙasar nan a zauna lafiya ba. Amma an bar talakawa a cikin wannan yanayi, kuma kowa ya shiru yana cewa sai ya haƙuri, saboda ba shi ne yake cikin wannan bala'in da al'umma suke ciki ba. Yanzu meye zai amfa, menene zai rage ku, ku shugabanni, in kun kawo titi a hanyar Fanga, Aba, wuta a Mardanni, Tankarau, Fan Madina, Wuciciri da sauransu, matsalolinsu, amma ba za ku yi ba, kuma akwai kuɗin nan, sai lokacin zaɓe, saboda kar a manta? Kun ɗauka ƙwaƙwalwan talaka baya aiki. Wannan magana in shine laifinmu, wallahi ba za mu daina ba. Kuma 'yan siyasa da manyan malamai da ma'aikatan gwamnati, in su ne iyalinsu da rayukan suke cikin takura da talauci da yunwa irin wannan, ba wai zanga-zanga ba, revolution za su kawo a Najeriya. Amma kowa ya shiru kar a kashe shi, saboda sura ran talakawa da sauran al'umma su ba rai bane. Ran 'yan siyasa da sauran barayin gwamnati ransu ne rai. 'Yan ta'adda suna abubuwa, ba za a je a kamo su ba, amma kai yanzu in kai abu, an san inda za a je a buga waya a kamo ka. To muna jira. Kuma na yi ritaya a siyasa, na daina siyasa, ban yi inda siyasa haka za ta ci gaba. Ana yanka 'ya'yanmu da ake kwashewa daga arewa, Zaria, Kaduna, Bauchi, Sokoto, Kebbi, ina ne, ana zuwa da su Anambra ana kashewa. 'Yan siyasa da jami'o'in gwamnati suna nuna ba su san ma labarin ba, saboda 'ya'yansu ba 'ya'ya ba ne. To ba za mu bari ba.
Takwara kanan limamin jan hankalin jagorori kan fitakin talaka, Honorable Ubala Salman Tura kenan. Ki su kuwa su kwado bayanai na tabbatarwa da jagorori cewa haƙƙi ne na talakawa a kansu da ya kamata su sauke shi.
Duk can kuwa tana aka ji gamayyar ƙungiyoyi daga arewacin Najeriya sun ɓulla suna mai nuna damuwarsu akan yadda wasu 'yan majalisar tarayya na arewacin Najeriya suka goyi bayan 'yan majalisu na kudancin Najeriya da kuma masu fafutuka na ganin cewa sai an sake shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, Mazi Nnamdi Kanu, inda har ma aka ji gamayyar ƙungiyoyin na Arewacin Najeriya, suna masu ƙaratar da Allah wadai ga dukkanin 'yan majalisun tarayyar Najeriya da suka fito daga yankin arewacin Najeriya da suke goyon bayan cewa a saki shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB, inda suke mai ƙarar cewa idan aka duba irin ta'addanci da gangarar da rayukan al'umma da wancan shugaba ya yi, Mazi Nnamdi Kanu, a sanadiyar sa na irin ayyukan ta'addanci da shirya 'ya'yan ƙungiyarsa suka yi a Najeriya, ko kaɗan ma dai bai kamata a ce wani daga cikin 'yan majalisar arewacin Najeriya sun goyi bayan gwamnonin da ke yankin kudancin Najeriya domin a mara bayan wajen ganin cewa an sako shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB ba. Daga nan ne kuma sai aka ji suna mai ƙara cewa su ko kaɗan ma dai ba sa ganin laifi na gamayyar gwamnonin yankin kudu maso gabashin Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki na suke fafutukar ganin cewa sai an sako musu Mazi Nnamdi Kanu, saboda dai tun farko dama da ya sanya zargin cewa suna goyon bayan shi na irin abubuwan da yake na ta'addanci a tarayyar Najeriya. Amma dai abin da ya fi ba su mamaki shine da yadda suka ga wasu daga cikin 'yan majalisun da suka fito daga arewacin Najeriya ko kaɗan ba sa kishin kawunan su na irin yadda shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta haifan Mazi Nnamdi Kanu ya yi ta gudanar da ayyukan nau'in ta'addanci a tarayyar Najeriya, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane da dama daga yankin arewacin Najeriya, amma kuma yanzu su koma su mara baya kana su ce a sake shi, wanda gamayyar ƙungiyoyin arewacin tarayyar Najeriya suka ce gaskiyar magana dai 'yan majalisar tarayyar sun matuƙar ba su mamaki, wanda kuma suke mai ganin cewa ko kaɗan dai ba su yi kishin arewacin Najeriya ba. Sai dai kuma watakila ƙoƙarin yin kishin yankin ne sanya aka ji gwamnatin jihar Ikko ta ɓalla tana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa suna da dama da haƙƙi da za su iya gudanar da zanga-zanga na irin abubuwan da ke faruwa tare Najeriya idan dai har sun ga ba su aminta da shi ba. Wanda har ma aka ji sakataren gwamnatin jihar Ikko, Bimbola Sawohun da yana mai tabbatar da duniya lokacin da yake wata gana da sakatarorin ƙananan hukumomi na jihar ta Ikko, inda yake ƙara tabbatar da cewa a kundin tsarin mulkin tare Najeriya ya baiwa 'yan ƙasa damar su nuna rashin amincewarsu ta hanyar zanga-zanga ga wani ƙudiri da gwamnatin ke wanzarwa ko kuma take ƙoƙarin wanzar da shi. Amma kuma sai dai an ji daga bisani yana gargaɗin masu niyyar yin waccan zanga-zanga da cewa a gaskiyar magana da ya su taka a sannu kana sai hattara da zanga-zangar kada da ya tarkiɗe ta koma tashin hankali da kuma barna. Yana mai karaca duk da cewa zanga-zanga haƙƙi ne na 'yan ƙasa da suke da dama su gudanar da ita lokacin da ya cancanta, amma dai ya kamata dai su ba a hankali. Wanda har ma aka je na mai karaca jihar Legas ɗin ma dai ta ɗauki dukkanin matakai ta hanyar yi wa 'yan jihar ta gargaɗi akan waccan zanga-zanga da ya kuma ke bugun ƙirjin cama dai sun riga sun ɗauki matakin ganin cewa babu wani ɗan jihar Legas ɗin da zai fasa kayan gwamnati ko na sauran al'umma da suke gudanar da kasuwancinsu a birnin Ikko.
Sai dai a game da kiraye-kirayen da jigajigan jam'iyyar APC suke a karamar hukumar Igabi na ganin an hannunta takara jam'iyyar APC a shugabancin karamar hukuma, Honorable Bashir Idris Ali Dan Marayan Zaki ne ma dai jigo jam'iyyar APC. Honorable Ahmad Tijjani Muhammad na Riga sai bulo yana daddale dalilai da za su sanya a miƙa wannan takara wa Honorable Bashir Idris Aliyu.
Sunana Ahmad Tijjani Muhammad da Gargasa. To, abin da ke tafa da ni, na zo ne dangane da lokaci da yake karatowa na maganan zaɓe da ake fuskanta na ƙananan hukumomi. To, a zahirin gaskiya wannan zaɓe na ƙananan hukumomi farko abu ne da muke kallonsa mai mahimmanci ga al'umma, saboda ƙananan hukumomin nan su ne matakin farko da al'umma suke kurɓar roman demokaradiyya daga gare su kafin a je sama. Wannan dalilin ya sa muke ba da shawara. A baya an yi waɗansu abubuwa wanda za ka ga kowane irin mutum an ɗauke shi ya tafi ƙaramar hukuma. To, a yanzu muna so a samu sauyi da gyara ta yadda zai zama an samu gogaggu nagartattun mutane waɗanda suka cancanta su zama su ne za su wakilce mu a ƙaramar hukuma, musamman ƙaramar hukumar mu ta Igabi, wacce take da ɗimbin tarihi na siyasa da kuma ɗimbin al'umma da gogaggu ƙwararru haziƙan 'yan siyasa. To, amma a yanzu sai muka ga akwai waɗansu a waɗanda muke ganin kaman yankan rake ne, suna ƙoƙari suna kunno kai daga sassa daban-daban da tunanin cewa za su wakilce mu a ƙaramar hukumar Igabi. Muna so mu samu canji daga irin sabbin yankan rake da muke ganin suna kunno kai. Wannan dalilin ya sa tun da muka hango kunnuwan jajirtacce, haziƙaƙƙe, gogaggen ɗan siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau, ba ina nufin kowa ba ne illa Honorable Bashir Idris Aliyu Zangon Aya, wanda ake malakabi da Ɗan Marayan Zaki. Wannan bawan Allah ya kwashe lokuta wurin ayyuka akan abin da ya shafi lamarin ƙaramar hukumar Igabi a fannoni daban-daban. Sannan uwa uba ya je majalisar dokoki na jihar Kaduna Ya wakilci Igabi ta Gabas, ta inda ya kai shi ne ma majority leader a wannan majalisa. To kaga duk inda ake neman gogewa da ƙwarewa da cancanta, idan aka jawo wannan bawan Allah, ina ganin sai dai a shafa fatiha. Da wannan dalili nake so shi in ƙara ƙarfafa shi, sannan kuma in ƙarfafa al'umman da suka zama musamman waɗanda su ne wakilan fidda wannan ɗan takara, su tabbatar da cewa sun mana abin da ya dace, sun fitar da wannan mutumi domin ya zama shine wakilin ƙaramar hukumar Igabi, saboda samun abin da ya dace na wakilci na gari kenan, wanda a kowane fanni dama shi ake fata, musamman a wannan jam'iyya ta APC, wanda a yanzu al'umma suka zira mata ido suke jiran su ga irin sakamakon da za ta haifar. 'Yan takarar nan, kira da zan yi a gare su, nesa ne ta zo kusa, kamar yadda aka ce dama an daɗe ana ƙorafi. To su sani a yanzu fa suke da daman da za su iya nuna ma al'umma mahimmancin ba ƙananan hukumomin nan 'yancin cin gashin kai, da kuma tabbatar ma al'umma da cewa ƙaramar hukuma nan ne wuri wanda mutane a matakin farko za su zo su samu inuwan demokaradiyya kamar yadda na ce. Kaga kenan matuƙar ba a tsaya an samu jajirtattu waɗanda suka dace ba, to sai a koma ana gara jiya da yau. Mu kuma muna so su ba da kyakkyawan misali ne wanda za su nuna ma duniya cewa tabbas dama ƙananan hukumomin nan rashin sakan musu yanci shi ya kawo wasu koke-koken da ake a baya.
Jigo jam'iyyar APC Honorable Ahmad Tijjani Muhammad ne gasa kenan ya bi sauran masu kira-kiran cewa ya dai kamata gwamnatin jihar Kaduna karkashin Malam Dr. Uba Sani ta mika takarar neman shugabancin karamar hukumar Igabi a hannun Honorable Bashir Idris Aliyu, domin da ya gogagge ne da ya dan majalisa, kuma kowa ya ga abin da ya na ayyukan more romar demokaradiyya wa al'ummar Igabi.
To sai dai a ci gaba da kai goro da mari na neman dafe shugabancin jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna da wasu daga cikin 'yan siyasar kudancin jihar Kaduna ke yi. Cikin makon da ya gabata ne ma da aka ji Comrade Dan Juma Bello Sarki ya bayyana aniyarsa na tsayawa neman takarar shugabancin jam'iyyar PDP biyo bayan matsin lamba da ya sha daga wurin wasu matasa. Sai dai kuma a wannan rana ma dai an hange wasu daga cikin matasan da kuma mambobin jam'iyyar PDP sun ƙara shigowa cikin wannan shiri domin ci gaba da jaddada goyon bayan su ga Comrade Dan Juma Bello Sarki.
Bin Samu ni kurin memba ne na PDP rikakke. Mu ne ma muka ga cewa shi ya fi dacewa, muka fito muka ruwa muka tsaki, muka ce dole ya fito ya wannan takarar, don muna buƙatan matashi mai kuzari da ƙarfin magana da ƙarfin jawo jama'a cikin jam'iyya. Shi yasa muke ganin shi ya dace ya wannan tafiyan.
To, sunana Architect Bala Yusuf Sarki. Wannan takarar takarar mu ne duka. Ba shi ya niyan fita ba, mu ne muka ga cancantan shi da jarumtakan shi, muka neme shi saboda ya zo ya ceci wannan jam'iyya daga cikin halin da ta samu kanta. Wallahi Dan Juma Bello Sarki matashi ne mai biyayya da ladabi ga manya. Dan Juma Bello Sarki shi matashi ne wanda ya san ya kamata, ya riga ya ɗinka dankon zumunci tsakaninsa da matasa, baya nuna musu girman kai, baya nuna son zuciya. In ma ana neman jam'iyyar PDP ta ci gaba da samun karbuwa ta kuma ci zaɓe nan a shekara 2027, wallahi ya kamata a kira Dan Juma ne a ɗauki wannan kujeran a mika masa, babu jaye.
Sunana Helen Ishaku. Gaskiya mu yanzu mun ga lokaci ne yayi saboda PDP tana faɗuwa. Yanzu nan ne ya kamata mu daga PDP, kuma ya za mu yi mu daga PDP? Sai Danjuma Sarki. Lokaci ne yanzu nan, shi sa muna nan muna mara mai baya yanda Allah zai sa party chairman ya dawo kan Danjuma Sarki saboda PDP ta tashi daga barci.
Kina ganin ya cancanta?
Ya cancanta. In akwai abin da ya fi cancantawa, to Danjuma ne.
Sunana Ambassador Yusuf Kanku. Danjuma Sarki na farko ya kamata kowa ya san wannan namiji ne. Mutum ne wanda muka san shi da kawo mutane tare, ya iya ja mutane, bai da reni, bai da girman kai. Mutum ne duk wani abin da zai yi tun kwanakin muna aikin nans, muna ɗalibai na makaranta, muna politics a lokacin, har yau muna kai. Danjuma mutumi ne da muka san shi da yake da tara ko kuma jawo mutane tare. Idan ka duba alakansa da mutane, tsakanin wanda yake ya girme shi da wanda yake tsaran shi da wanda yake na gaba da shi, Danjuma mutum ne wanda zai ja duka mutane tare, kuma ya nuna aikinsa.
Wataƙila jin daɗin wancan yabo da kuma cancantar da waɗancan zakakurin matasa suka yi da wasu daga cikin mambobin jam'iyyar PDP da ya sanya aka ji Kwamar Ɗan Juma Bello Sarki ya sha alwashin mai da biki idan da yar ya samu damar kaiwa ga gaci.
Tun lokacin
Da aka fara cewa za a bar shugabancin jam'iyya na PDP na jihar Kaduna a yankin na uku, yankin Zone 3 na jihar Kaduna, yawancinku kuka fito min in fito in yi wannan takarar. Na ji ku, na tsaya na yi nazari, na bi na je na samu manyanmu don in shawarce su, in ji menene tunaninsu game da wannan abubuwan da ake magana. Daga nan kuma sai na samu ƙarin ƙarfin gwiwa a wurinsu. Yawancin suka ce min suna goyon baya in fito in yi wannan takarar, saboda suna ganin wannan lokaci ne, zamani ne na matasa, saboda matasa da mata suke fitowa su yi zaɓe. Suka ce sun ba da nasu albarka. 'Yan uwana matasa, ku ne kan gaba cikin cewa in zo in yi wannan takarar. Wannan kiran da kuka yi, na amince 100%. Insha Allahu, in na hau ragaman mulki na shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, APC a jihar Kaduna ta zama labari.
Kwamar Ɗan Juma Sarki kenan lokacin da ya bule na mai shan alwashin mayar da biki matukar da ya samu damar dafe shugabancin jam'iyyar PDP, da ya ce da ya bai yi tunanin fitowa takara ba, amma biyo bayan matsin lamba da matasan suke yi a kansa ya ga cewa ya dace shi ma ya fito a dama da shi. Daga yankin karamar hukumar Zangon Kataf da ke cikin sha ta hukun jihar Kaduna kuwa, Honorable Ashafa Waziri ne aka hanga shi ma ya bi tsawon masu fafutuka na dafe shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, inda har ma aka jiya wannan rana yana mai ƙara tabbatar da duniya sake taka takarar tashi na shugabancin jam'iyyar PDP a karo na biyu.
Na yi takara shekara 4 da ya wuce, kuma ba wai na gamsu da abin da aka yi a lokacin ba, ban gamsu da shi ba, amma da shike ni mutumin ne da na yarda da Allah, Allah ne ne ba da shugabanci ma wanda ya gan dama a lokacin da ya gan dama. Na zo na bar maganan zuwa kotu, ban je kotu ba, na yarda da abin da aka yi. Amma wannan karo na sake zuwa zan yi takara. So na zo in bayyana ma mutane cewa zan yi takara, kuma 'yan jam'iyyarmu in nemi gudumawa daga wurinsu in aka zo lokacin zabe a zabe ni, saboda na san zan taka rawa, zan dawo da martaban jam'iyyar nan. Ni kuma ba wani abu zan yi da zai zamanto wani abun ban mamaki ba. In Allah ya bani dama, zan yi gaskiya, zan yi adalci. Kuma duk kungiya da yake a duniya, muddin aka masu gaskiya, muddin aka yi adalci, to ina fata za a samu cin gaba a wannan jam'iyya. So ni abin da zan yi, gaskiya da adalci zan ma kowa a cikin jam'iyya. Dalili da ina so in yi takarar PDP chairman kenan.
Ku yan takara ku kai guda uku daga Zango. A ganin ka, wannan fitowar ku uku daga Zango zai shafi yanayi na mutum biyar daga Zango ya samu wannan kujeran ba?
Kamar yadda na yi bayani, in ana takara, yan jam'iyya in za a musu adalci, ya kamata mutane su fito su nuna sha'awar wannan kujera, saboda 'yan jam'iyya su auna mutane, su duba mutane nan, kai, tunda suna jam'iyya nan, ya halin su yake, ya suke, su zaba. Mu uku daga Zango, kuriyar nan da za a yi ba daga Zango kadai za a zuba kuriya ba. In dai ka ce kuriyun Zango, to daban ne, amma ana maganar jiha gaba ɗaya. Akwai zone 1, akwai zone 2, akwai zone 3, za a zo gaba ɗaya. Misali, mutum ɗaya daga cikin mu ma, amma ce ma ya samu kuriyun Zango gaba ɗaya, ai akwai other local government 22, saboda wannan abun ba na zone ɗaya ba ne, ba na local government ɗaya ba ne, jiha ne gaba ɗaya. Saboda haka ko da mutum biyar, mutum 10 suka fita daga local government ɗaya, ba zai zamanto abin damuwa, saboda mutane daban-daban za su yi zabe daga different local governments.
A PDP a jihar Kaduna, mutane suna ganin cewa akwai batun kana ga matsaloli da kuke fuskanta na zargin wasu mana jam'iyya su ne mata barkashiya. Ya za ka shirya fuskantar wannan ƙalubale idan aka amince ma?
To gaskiya, in na ce ma a cikin jam'iyya ba gida-gida, na yi ma karya. Akwai gida-gida, amma gida-gidan ba wai don a yi fitina cikin jam'iyya ba ne. Saboda inda an samu mutane biyu, biyar, 10, balle a ce mutane sun kai dubbai ko miliyan, dole za a samu ra'ayi daban-daban daban-daban. So gida-gida ne ana magana, ra'ayi ne kawai ya bambanta, amma dukkansu an fuskanci wuri ɗaya ne. Kamar yanzu mutum yana so ya je Lagos, a ce wani ya bi Kafancan, wani ya bi Birnin Gwari, wani kuma ya kama hanyar Lokoja, duk za a zo a nufa wuri ɗaya. So wannan ra'ayi ne kawai ya bambanta, wannan yi tunanin haka, wannan yi tunanin haka, amma duka tunanin don a samu jam'iyyar nan ta samu nasara. So bambancin ra'ayi ba ya nuna cewa Ba a tare ba ne, ana tare.
Ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar PDP na yankin shiya ta ukun jihar Kaduna, Honorable Ashafa Waziri, lokacin da ya balle na mai tabbatar da duniya cewa ya sake shiga cikin jerin masu fafutukar dafe shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Inda har ma aka je na mai karaca duk da dai a baya ya yi takarar shugabancin jam'iyyar bai samu nasara ba, amma a wannan karan da yana fatan cewa idan da ya samu nasara to zai tabbatar da cewa ya kawo adalci da daidaito a cikin gidan jam'iyyar PDP ta jihar Kaduna.
To sai dai asalin da ake ganin ruwa ta sha wa ƙungiyar kwadagon da gwamnati tarayya ta rattaba hannu akan mafi ƙarancin albashi naira 70,000 70,000, ƙungiyar kwadagon ce dai ta bulla. Tana tabbatar da cewa yanzu dai abin da ya rage mata shine taron tattaunawa da gwamnoni domin tattauna maganar mafi ƙarancin albashin. Da yanzu dai shugaba Tinubu ya riga ya aminta da shi da ya kamata a ce gwamnonin sun ɗauke shi bai ɗaya. Dama dai akwai gwamnan da kan tubure ko da aminta da mafi ƙarancin albashin ba su iya biya. Amma ƙungiyar kwadago ta tare kasan ta ce za ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa sun tafi tare da gwamnonin domin tabbatar da ganin cewa kowace jiha ta iya biya mafi ƙarancin albashin nan. Da ma dai aka ji shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio na tabbatar da cewa tun da dai aminta da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000, to kamata ya yi har iyalan da sukan ɗauko 'yan aiki da ma dai masu taimaka musu a gida, to fa su biya su naira 70,000 ne a matsayin mafi ƙarancin albashi da za su ba su idan suka yi musu aiki. Shi ma dai a hangi wani ɗan majalisar wakilai tarayyar Najeriya Akin Alabi yana tabbatar da cewa dole dole su ƙididdige masu kasuwancin da za su iya biya mafi ƙarancin albashi. Da coci duk ma'aikatan da ke da sama da ma'aikata 25 fato ya kamata ta biya mafi ƙarancin albashi. A coci sun canza sashi na uku na dokan mafi ƙarancin albashi na wannan ƙasa da ya tashi daga naira 30,000 zuwa 70,000. Za kuma a ci gaba da garan bawul da sabunta shi a shekaru 3 zuwa 5 masu zuwa. A cewar shi dai mai albashin mataki na ɗaya, ƙaramin mataki na ɗaya ne zai kafi mafi ƙarancin albashin naira 70,000.
Daga can kuwa shi an ji mataimaki na musamman ga shugaba Bola Ahmad Tinubu akan harkokin sadarwa da dabaru Bayo Onanuga yana mai mayar da martani akan wata barazana da ya ce tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya yi masa, wanda har ta kai ga cewa ya shigar da shi ƙara. Dama dai a kwanakin baya ne aka ji mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan harkokin sadarwa da dabarun Bayo Onanuga ya yi zargin cewa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi yana da alhaki wajen shirya zanga-zanga ta adawa da ake yi da gwamnatin ta shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, wanda har ma aka ji a kwanakin bayan cikin wata sanarwa da take ɗauke da saka hannun lauyan shi tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa Alex Jesem ɗin da ya nemi cewa Onanuga ya fita ya tabbatar da duniya cewa ya janye wacce magana ta zargin cewa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar yana da alhaki wajen shirya zanga-zanga da ake adawa da gwamnatin ta shugaba Bola Ahmad Tinubu. Daga nan ne kuma sai ya buƙaci ma da ya biya tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar diya ta naira biliyan 5 saboda dai ya riga ya ɓata masa suna. Da yake mayar da martani ne shi kuma a wannan rana aka ji Bayo Onanuga a cikin wani sako da ya sake a shafinsa na Twitter da ta koma X a yanzu yana mai tabbatar da duniya cewa har yanzu yana jiran wasiƙar lauyan Peter Obi ne na barazanar da ya masa na cewa sai ya biya naira biliyan 5 tare da neman gafarar Peter Obi akan ikirarin da yana cewa yana da hannu wajen shirya zanga-zangar nuna rashin amincewa da gwamnatin ta shugaba Bola Ahmad Tinubu, wanda har ma aka je na mai kara cewa bari ma da ya ƙara tabbatar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar Peter Obi da kuma lauyan nasa cewa shi baya tsoron dukkanin wani ma abu da zai faru da irin matakin da suke ƙoƙarin ɗauka. Idan ma dai suna tunanin yana tsoron kotun ne, to kawai a ji a haɗa kotun, babu damuwa. Sai dai can ita uwar gidan tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Hajiya Maryam Sani Abacha da kuma ɗanta Muhammad Sani Abacha ne aka je sun maka shugaban ƙasa da ministan babban birnin tarayya Abuja da wasu mutane biyu a gaban kotu da ke birnin Abuja, inda suka nemi cewa kotun ta karɓo musu wasu kadarori da suka ce na tsohon shugaban ƙasa ne marigayi Sani Abacha da aka ƙwace, kuma sun ce dai ba bisa ka'ida ba. Iyalai ga tsohon shugaban ƙasa marigayi Sani Abacha suna mai ƙara tabbatar da duniya ne cewa akwai wata kadarar su da take a Maitama da ke birnin Abuja gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙwace, kana kuma ta sayarwa da wani kamfani mai zaman kansa, wanda kuma suka ce ko kaɗan dai ba a tuntuɓe su akan batun wancan kadara ba. A da haka ne ma suka buƙaci kotun ɗaukaka ƙaran da ke birnin Abuja ta yi watsi da dukkan wani hukunci Da mai shari'a Peter Lipo ya yanke na babbar kotun tare da ke birnin Abuja a ranar 19 ga watan Mayun shekarar 2024 da ta ba da dama aka karɓe masu wancan kadarori. Wanda har ma aka ji sun jero sunayen mutanen da suka maka a gaban kuliyar da suke zargin cewa da sa hannunsu ne aka karɓe masu wancan guri, da suka hada da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da hukumar raya babban birnin tarayya Abuja, game da shi kanshi shugaban kasan, da suka ce dai dukkaninsu suna buƙatar kotun ta tabbatar masa da waccan kadara ta su tun da dai haƙƙinsu ne. Daga nan ne ma sai aka ji suna fatan cewa kotun ɗaukaka ƙaran za ta yi amfani da sashi na 15 na dokar kotun ta ɗaukaka ƙara domin ta karɓe shari'a hannun kotun farko da ta yanke hukuncin, ko don masu samu adalci da daidaito.
To sai dai da yake mu tsakaninmu da masu ma dai akwai alkawari na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni sana hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa wa Barista Abdulsalam Addawu Turawa muna roƙonsa da ya fito ya taimake mu ya yi mana takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Suba. Saƙon Sani Jafaru Turawa. Ibrahim akwai mai Fambeguwa ya ce APC kin gaza, a PDP ma a gaskiya Sanata Ibrahim Khalid Suba ka ba mu kunya. Raba mai gwaba ɗan Jako ya ce yin zanga-zanga gama gari da ake shiryawa a ƙasar nan ba shi bane mafita, mu dai mu koma ga Allah, kowa ya gyara zuciyarsa. Mai wannan sako ko ya ce wai shin cakwakiya ce ko kuma cakulkuli ne ko ma sakayya za a ce tsakanin rundunar 'yan bakan Malam Ram da Malam Kwaram? Sakon magayakin shika kenan. Salam, dan Allah ku taimaka ku nemo mana dan majalisar Giwa ta Yamma Awal Bijimi, mun je shi shiru, ba kudiri ba aiki ba sako. Sako daga Malam Mustapha Wazata. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗebar musu da kwanakin dasi akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kwana. Daga Laraban nan kwanakin sun dawo 1038 kacagal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kama madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa hauro ya aka yi da dume da dabawan ribar buɗan gulayi an bai RBC ta turbuce hauro biyawa a tafcin sha da rakin kamfanci maga gulayi a zuwa da bolan dina ba dubi jalla hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tafcin kwadan leƙur kawo har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.